Fitila TV, Fitila TV, Fitila TV, Fitila TV. Fitila TV, hasken al'umma.
Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shirin namu mai suna Taskar Kwankwasiyya. Shiri ne wanda kuke kallon sa kai tsaye daga nan tashar mu ta Fitila TV, hasken al'umma. A yau ranar Litinin 29 ga watan 5 shekara ta 2023 aka rantsar da sabon gwamnan jihar Kano, wato Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP, tare da 'yan majalisun jiha a kimanin 44. Jagoran ƙungiya mai takin Damuwar Mu Al'ummar da ke ƙaramar hukumar Kiru Kafin Mai Yaƙi a jihar Kano, wato Alhaji Mansur Mai Waya, tare da ciyaman Alhaji Mustapha Shehu, kuma sauran makarban ƙungiya. Jagoran ƙungiyar Damuwar Mu Al'ummar, wato Alhaji Mansur Mai Waya, ya yi wa gwamnatin jihar Kano fatan alkhairi da kuma jan hankali, musamman majalisar jiha ta Kiru, Usman Tasiu Rabula, wanda aka fi sani da Mai Bulala. Ga kaɗan daga cikin bayanan da Alhaji Mansur Mai Waya ya gabatar.
Farko, assalamu alaikum ina wa jama'an da suka zo wannan taro. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Farko muna Allah godiya da Allah ya kawo mu nan lafiya, kuma muna fatan Allah ya kai kowa gidansa lafiya. Na farko dai, abin da zan kare wa mutane godiya a kai, na tabbatar da cewa insha Allah wannan zaɓen zaɓen tumun dare ba, domin insha Allah ba za mu ce ni zaɓen da za mu ce gwara ba da yanzu ba. Ina tabbatar da san cewa akwai adalci akan wannan tafiya in Allah ya yarda. Ina kyautata su a tafiya nan, kuma ina tabbatar da cewa in Allah ya yarda kowa da yake jihar Kano sai ya shaida aikin gwamnati in Allah ya yarda, a zama majalisar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kuma da farko da ƙara ba mutane a ƙara dagiya da addu'a, domin an riga an yi na ɗaya, sauran kuma namu da muke jira. Kuma gwamnati kogi ce, ba ta cika. Duk lokacin da ake samu wani fili akan gwamnati, ya kamata a ce yi ƙoƙari ya amfani da masa. Ma'ana shine duk abin da ya zo mana akan gwamnati mu yi haƙuri da shi, mu jajirce, domin Allah ya kawo jarabawa yanzu da dama. Za mu jarraba kuma ne a gani za mu jure kuma mu jure ba, domin mu a baya kowa suna kallon wasiya kuma da shekara 8 kuma shekara 16 a baya mun taɓa canza layi, kuma har yanzu ina nan da daɗi da ba daɗi ina nan. Kuma duk wanda ke kewaye nan namu ya riga sun akan layin nan, kuma an yi ƙoƙarin a tabbatar da cewa an janye ta wancan layin ma na ƙi. Amma me shi ne ina son dala mutane su ƙara yin haƙuri a kan tafiyan tamu, su ƙara haƙuri don Allah. Ba wai an kan gwamnati na zuwa tare abin nan ba, mai ci gaba da yin addu'a akan gwamnati. Muna sa ran Allah da adalci shigo, kuma ina wa Rabula kyakkyawar zato akan tafiyar su da muke akan ta, da kuma Abdulmumin Zirin Ƙofa da kuma Sanatan Kawu Sumaila. Insha Allah na su da su akan tafiyar mu Allah ya yarda. Kuma ina fatan Allah ya yarda za mu kasance lafiya kuma ya lafiya. Assalamu alaikum.
Da farko mune wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya kawo wannan rana mai albarka, ranar da muka zo muka kaddamar da mai girma Abba Kabir Yusuf, kuma muna yi musu fatan alkhairi, Allah ya ba su ikon adalci akan abin da aka yi. Kuma muna kira da 'yan jam'iyya cewar a ci gaba da yin haƙuri. Ita wannan gwamnati sabuwa ce, dole sai an yi haƙuri akan abubuwan da suke tafiya. Su kansu shugabannin muna kira da su, daga kan gwamna zuwa sanata zuwa ɗan majalisar rep na jiha, da Allah a yi ƙoƙari a riƙe al'umma sakamakon irin gudunmu da suka bayar. Wanda ya zo filin nan ya ga irin gudunmu da mutane suka bayar, ba kuɗi aka ba su ba, su da kansu suka ɗauki kuɗaɗensu suka yi ƙoƙari suka zo suka ziyarci wannan walima. Da haka muna yi kowa fatan alkhairi, da zuwa ma'aikatanmu 'yan hizba da sauransu. Muna kira da 'yan sanda da kuma 'yan bijilin guri da 'yan karota, abubuwan da suka yi Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma muna addu'ar Ubangiji Allah ya kai kowa gidansa lafiya. Yadda aka zo lafiya, Allah ya mai da kowa gida lafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.
Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na Taskar Kwankwasiyya, wanda kuke kallo kai tsaye daga nan Fitila TV, hasken al'umma. Kasance tare da mu a koda yaushe.
Fitila TV, hasken al'umma.